Sai ya tuntuɓe mu daga nan zai sauƙin turawa. Da farko, mutumin da yake buƙatar maganin sanyi, infection, ko mace ko namiji. Na biyu, wanda yake buƙatar maganin saurin kawowa, wato wajen lokacin jima'i. Mutumin da yake buƙatar maganin ƙara ƙarfi na tsara gida, kun dai sani na ja muku kunne tuntuni, maza kar ku sake a muku a baya, shi ma mun zo da shi. Mutumin da yake da buƙatar maganin ulcer, ban san me kuke kiran shi a nan ba. Mutumin da yake buƙatar maganin hawan jini, mun zo da shi. Matar da take buƙatar maganin ni'ima, mun zo da shi. Matar da take buƙatar wannan turare na ƙanshi da muka haɗa muku, wanda muka ce idan ana mu'amala saduwa ta aure ƙanshi zai riƙa tashi, mun zo da shi. Matar take buƙatar maganin tsarki, infection wanda yake tsayawa a gaban mata, mun zo da wanda zai riƙa wanke musu shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe na inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, musamman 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 mutanen Afirka ta Yamma, za su tuntuɓe mu a waɗannan lambobi da kuke gani. Nambar Nijar ce, sau kuma wanda yake buƙatar ya WhatsApp da mu kai tsaye, za mu sa lambar Najeriya kamar yadda kuke gani. Kamar yadda muka alƙarwata muku, a mun shigo Nijar, muna cikin Nijar a karo na biyu domin tallafa mu wannan al'umma da kuma ziyara wanda muka kawo ta musamman domin sha'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora. A dalilin wannan bidiyo shine saboda 'yan uwanmu, masoyanmu, musamman mutanen garin Libya. Mutanen garin Libya masoya ne na hakika, suna ƙaunar mu. Babu radda za ta zo ta wuce ban samu mutanen Libya sama da 50 ko 40 sun kira waya ko sun yi text ba. To wannan dama ce ta samu a gare su, because nan boda ne na ƙasar Libya da Nijar. Akwai waɗanda suke son abubuwa da dama a wajenmu. Akwai wanda ma muka tura musu saƙo wallahi daga Najeriya har Libya, dai aka dawo da shi kuma ta jirgi saboda bai samu sauka ba. So duk wanda yake buƙatar wani abu wanda yake garin Libya, to yanzu muna Nijar, muna Yamai, babban birnin capital. So duk wanda yake buƙatar abun da yake buƙata, ba ma Libya ba, mutanen Libya, mutanen Cote d'Ivoire, mutanen Cotonou, mutanen Togo, mutanen Ghana, mutanen Burkina, mutanen Algeria, to duk wanda suke wannan kewayen, in mutum yana da buƙata, saboda Mali duka akwai motocin waɗannan guraren lissafa a wannan gari na Yamai. So duk wanda yake buƙatar abubuwa kamar haka sai ya tuntuɓe mu daga nan zai sauƙin turawa. Da farko, mutumin da yake buƙatar maganin sanyi, infection, ko mace ko namiji. Na biyu, wanda yake buƙatar maganin saurin kawowa, wato wajen lokacin jima'i. Mutumin da yake buƙatar maganin ƙara ƙarfi na tsara gida, kun dai sani na ja muku kunne tuntuni, maza kar ku sake a muku a baya, shi ma mun zo da shi. Mutumin da yake da buƙatar maganin ulcer, ban san me kuke kiran shi a nan ba. Mutumin da yake buƙatar maganin hawan jini, mun zo da shi. Matar take buƙatar maganin ni'ima, mun zo da shi. Matar take buƙatar wannan turare na ƙanshi da muka haɗa muku, wanda muka ce idan ana mu'amala saduwa ta aure ƙanshi zai riƙa tashi, mun zo da shi. Matar take buƙatar maganin tsarki, infection wanda yake tsayawa a gaban mata, mun zo da wanda zai riƙa wanke musu shi. Mutumin da yake buƙatar, yake da ciwon gaɓoɓi ko ciwon baya ko ciwon ƙugu ko ƙuraje a jiki, mun zo mishi da ɓargon raƙumi, yana nan mun zo da shi da haɗe-haɗe da muka yi na itatuwa wanda mutum zai riƙa shafa, wanda duk ciwon gaɓoɓin da kake, bi izinin Allah rabi ka shafa wannan an samu waraka. Mun zo da zuman mata, tsimin mata na ni'ima ne gangariya, mun zo da shi. Mun zo da na matsi titan, mun zo da shi. Sannan mutumin da yake da ƙarancin mani, low sperm count, shi ma mun zo da shi. So wannan kaɗan daga cikin abubuwa kenan da muka zo da su, wanda duk mutumin da yake da buƙata a ɗan lokutan nan da za mu yi, to sai ya tuntuɓe mu.
Domin a tura mishi duk inda yake cikin yardar Allah. Muna muku fatan alkhairi. Yadda muka zo lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon komawa gida lafiya. Sai mun ji ku, sai mun ji ku. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Masu